Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 38. A hankali kai yatsansa guda yana shafa saman hoton, daidai fuskar Sadiya. Leɓensa kuma ya furta, "Karki damu, zan nemo ki. Insha Allah zan nemo ki, na miki alkawari." Ya ƙara shi yana lumshe idanunsa da suka yi matuƙar masa nauyi. Safina koko da ta da ta ji ɗakinsa a rufe, ɗakinta ta koma ta faɗa kan gado tana kuma fashewa da kuka. Washe gari ma bata san fitarsa ba, da yadda Ma'azam ya kusan kwanan zaune yana sake-saken mafita kan abubuwan da suka tarar masa suka yi masa yawa. Haka Safina ta yi kwanan zaune tana aikin kuka ita ma. Bata wani samu bacci ba sai kusan asuba. Dama sallah ba wani damunta ta yi ba, musamman sallah asuba da za ta katse mata bacci. Sai rana ta fito tangararau take sallarta. Kana ganin ƙwayar idanun Ma'azam zaka fahimci dare ne mai tsawo ya kasance a gare shi kafin wayewar gari. Abinka da farin mutum, nan da nan wahala, damuwa ko jin daɗi yake nuna a tattare da su, ko da kuwa suna ƙoƙarin ɓoye hakan. Ma'azam ɗin na tsaye a gaban farin allo da aka manna hotunan mutanen da ke da alaƙa da kes ɗin. An yi kibiya akan kowanne da matsugunin da aka aje shi, duk wanda ya taɓa samun alaƙa da kes ɗin. Ya ƙara jan wata doguwar kibiya daga kan hoton Danja, ya yi cycle ɗin shi, sannan ya zana ƙatoton alamar tambaya a ciki, kana ya rubuta "bat" a saman cycle ɗin. Asad ne kawai ya fahimci mai bat ɗin ke nufi, wato hular da suka tsinta jiya da daddare a wajen sai da ƙwayar danja. Ita ko Malika zuciyarta ce ta dinga bugawa tana tambayar kanta, ko dai Ma'azam ya san wani abu akan bat ne. Bata kai ga samu amsar tambayar ta bawayan Ma'azam ta soma ringin. Ko da gani Danja ne mai kiran. Nan take musu umarni da su shirya tracing ɗin Danja, da zarar ya ɗaga wayar. Take kowa ya zama cikin shiri. Kallon Malika da ta yi sukuti yayi yana karantar ta, kafin ya ce, "Tap trace location." Ya yi mata alama da ido akan kwamfutar da ke gabanta, yana kuma haɗe rai, sannan ya ɗaga wayar. Da sauri Malika ta yi ƙoƙarin saita kanta tana mai jinjina kai, sannan ta yi abin da ya umarce ta. Daga ɗaya ɓangaren Danja ya soma faɗin, "Kar ma ka ɓata lokacinka wajen tracing ɗin inda nake, don ba za ka taɓa samuna ba. Me kake so? Faɗa min," Ma'azam ya faɗa don ya ja magana tasu da nisa. Danja ya dara, yayin da Ma'azam ya dubi Asad yana son sanin ko sun samu location ɗin Danja. Asad ya masa alama da saura sakan 10. Sai ya ci gaba da jan Danja da surutu. "Yaro na da kuka kama nake so ka bani shi, sai na baka matarka a matsayin exchange." Murmushi Ma'azami ya ce, "Ka san hakan ba mai yiwuwa ba ne." Danja ya ce, "Ko? Amma kana sanar da cewar rayuwar matarka tana cikin haɗari ko, inspector? Da alama har yanzu baka yarda tana wajena ba. Amma idan baka yi abin da na umarce ka ba, zan zama da ita tawa yanzun nan. Na yi duk abin da na ga dama da ita." Take ya ji zuciyarsa na wani irin tafarfasa, ga gumi sai tsatsafo masa yake. "Kar ka soma," ya faɗi cikin ƙaraji yana dukan teburin gabansa. Danja ya sheƙe da dariya ce, "Da alama har yanzu baka yarda matarka tana hannuna ba. Amma bari na haɗa ku, wataƙila za ka fi yarda." Nan Ma'azam ya ji kukan Sadiya tana faɗin, "Dan Allah kar ka yi, kar ka cutar da ni, na roƙe ka, ka tausaya min dan Allah." "Ka ji ko?" Danja ya faɗi bayan ya mai da wayar kunnensa. Ya ci gaba da faɗin, "Zan baka awa 24 ka saki ɗan uwana da kuka kama. Idan ba haka ba, to ka sa a ranka wannan kyakkyawar ta zama tawa." "Sai na kashe ka," Ma'azam ya faɗi zuciyarsa na tsananin bugawa yana haki. Ɗib! Danja ya kashe wayar a daidai lokacin da suka yi nasarar samun maɓoyarsa. Take Malika ta ce, "Location found," sannan ta ɗora da sanar musu kwatancen wajen. Sai du suka soma zame headphones ɗinsu suka makala a kunnuwansu, suka mimmiƙe suna shirin fita operation. Ba ma kamar Ma'azam da ke ganin kamar ba zai isa wajen ba. Allah Allah kawai yake ya cece ta, ya kuma damƙo Danja da hannayensa, daidai lokacin kuma Chief ya shigo. Kallon yadda kowa ke shiri yayi. Sai alburusai suke sa a cikin bindigoginsu. Yusuf na sanar da su wani tsohon gida da Danja yake a can wajen gari. Asad ya sara Chief yana faɗin, "Mun yi nasarar samo inda Danja yake ɓoye sa." Duk da zuciyar Chief ta yanke, hakan bai hana shi nuna farin cikinsa a fili ba. Ya tafa hannayensa yana faɗin, "To me kuke jira, detectives? Ku motsa, sauri sauri, mu je mu kamo Danja." Sai tafa hannaye yake alamar su ƙara sauri. A haka suka dinga fita, har Ma'azami zo fita, suka tsaya suna kallon juna shi da Chief. Murmushi Chief ya sakar masa ya ce, "Well done, Inspector Gamji. Dole ne maka murna da kai da 'yan team ɗinka." Murmushin gefen baki Ma'azame yana soka bindigarsa a jikin belt ɗinsa. Sannan ya ce, "Tukunna masa, sai ka ga Danja da abokan hulɗarsa a hannuna." Yana faɗin haka ya sara masa sannan ya sa kai ya shige. Chief ya bi bayansa da mugun kallo yana huci, sannan ya mai da dubansa ga kan allon binciken nasu. Sai ya ga an zana cycle an rubuta "bat" a sama, ga kuma alamar tambaya a cikin cycle ɗin. An ja kibiya daga cycle ɗin zuwa hoton Danja. Take zuciyar Chief ta yi wani irin bugawa, gumi ya soma keto mai ta ko'ina.
Kar dai Malika ta sanar da Mu'azzam wani abu akan Bat. Lallai Malika tana wasa da rayuwarta. Ya lura za ta iya yin komai akan Mu'azzam. Cikin tsananin fushi mai gauraye da tashin hankali ya daki ginin, sannan ya fice daga ofis ɗin. Kallon Malika kawai Chief ta san da akwai matsala. Ta sa kai ta shige cikin sauri, zuciyarta na yankewa. Mu'azzam ne ya rarraba musu rigar bullet proof, kowannensu ya saka akan rigarsa. Gaba ɗayansu motar ofis suka shiga, Asad ne ke tuƙi, Mu'azzam na gefensa, Yusuf da Malika suna zaune a baya. Sai dai suna isa suka ji an soma harbin motar su, da alamun su Danja sun riga sun san da zuwansu, an sanar da su. Take suka ɓuɓɓuya, Mu'azzam yana faɗin, "Kada wanda ya harbi, matata tana ciki." Sai suka amsa da, "Copy, sir." Su Danja sun ɗau lokaci suna harbi kafin daga bisani suka tsagaita wuta. Mu'azzam ya musu alama da hannu kansu soma matsowa kusa. Sai suka fara nufar ginin cikin kwanton ɓauna. A hankali suka rinka matsawa kusa cikin bin umarnin Mu'azzam har suka isa gurin ginin. Wani mutum ne sanye da baƙaƙen kaya, fuskar sarfa cikin mask, ya gama saita Mu'azzam zai harbe shi ba tare da Mu'azzam ɗin ya sani ba. Malika ta yi saurin tarewa tana kiran sunansa don ita ta ga mutumin. Take harsashin ya same ta a hannu. Gaba ɗaya suka jiyo suna kallon yadda ta tarewa Mu'azzam harsashi. Ita kuma ta duƙe a wajen tana cije baki, riƙe da hannun nata da jini ke zuba. Yusuf da Asad suka ƙaraso wajen a guje yayin da Mu'azzam ya bin mutumin. Bene ne mai tsawo, irin ginin nan da aka fara aka bari, wanda zallar kango ne. Haka mutumin ne ya riƙa haurawa sama a guje yana aiko wa Mu'azzam harsashi. Mu'azzam na kaucewa yana kuma bin shi, dan a raye ke so ya kamo shi. Sai da Mu'azzam ya kusa kama shi, sai ya durgo yana kuma kai masa harbi. Mu'azzam ma ya kama jikin ragargajajjen matattakalar benen zai duro. Sai ya ji kamar kukan mutum a cikin wani ɗaki da ke rufe. Da sauri ya juyo yana duban ɗakin, don haka ya daina bin mutumin. A hankali ya furta, "Sadi." Sai kuma ya sa ƙafa ya daki ƙofar har sai da ta ɓalle. Can ya hango ta ɗaure akan kujera, idanunta rufe da bakinta. Jikinsa har rawa yake ƙarasa gare ta ya cire baƙin yadin da aka rufe mata ido da shi. Suna haɗa ido ta ji wani irin kuka ya zo mata. Lokaci guda ya ci gaba da kwance ta yana faɗin, "Shikenan, shikenan, ya isa. Kin tsira yanzu." Ya ƙara shi yana rungume ta a jikinsa. Wani kukan ta kuma fashewa da shi, jikinta sai rawa yake. Alamun baƙar azaba, yunwa da galabaita, haɗi da tsananin tsoro da tashin hankalin da ta tsinci kanta a ciki. Kamar wacce ta tuna wani abu, sai ta soma ƙoƙarin cire jikinta daga nasa. Ta shiga girgiza kai tana faɗin, "No, no, no, kar ka taɓa ni, kar ka taɓa ni, kar ka zo kusa da ni. Ta ya za in ƙwace ki idan ban taɓa ki ba?" Ya yi maganar cikin tsawa. Sai kuma ya juya jin kamar ƙarar wani abu yana ridin. Nan ya yi arba da bom a gefe, Danja ya aje da niyyar ya tashi Sadiya da shi. Ai bai kuma sauraron ta bai shiga girgiza kai yana faɗin, "Oh shit. Zo nan yanzun nan." Ya sunkuce ta kamar wata bebi ya soma gudu da ita. Sai haɗe mata takalar yake yana tsallakawa gudun kar bom ɗin ya tashi da su suna ciki. A can waje ko Malika ce take ta fama da hannunta da aka harba. Asad da Yusuf kuma suka ci gaba da bin mutumin nan mai baƙin kaya bayan ya samu ya fito daga cikin kangon. Suna gudun suna taba ta kashi tsakaninsu. A haka harsashi ya samu Asad gefen wuyansa, kusa da kafaɗarsa, inda rigar bulletproof ɗin bata rufe ba. Ya duka a wajen yana kame wuyansa da tuni jini ya soma tsartuwa. Hakan ya sa dole Yusuf ya dakata da bin mutumin, ya duka yana duba Asad da ke cikin ciwo yana ƙoƙarin taimaka masa. Daga can cikin kangon kuwa wani irin tsalle Mu'azzam ya har lokacin yana riƙe da Sadiya daidai sanda bom ɗin ya fashe. Suna kaiwa ƙasa ya kwanta kan Sadiya ya rufe ta ruf don kar wani abin ya same ta. Malika ma ta juyar da fuskarta tana mai kwanciya flat a ƙasa sanda bom ɗin ya fashe. A hankali komai ke lafawa. Mu'azzam ya miƙe da kyar yana jijjiga Sadiya da ke kwance a ƙasa, ta koma kamar bata numfashi. Malika ta buɗe idanunta da kyar tana kallon Mu'azzam da ke ta jijjiga Sadiya yana faɗin ta buɗe idanunta. Ya ci gaba da faɗin, "A'a, a'a, a'a, mai taurin kai, ba yanzu ba, don Allah ki tashi, ki tashi yanzun nan." Yana magana yana jijjiga ta. Duk da raɗaɗin ciwon da ke jikin Malika bai hana ta zuba mata idanu tana kallon sa kamar ta samu TV ba. Sabida tunda take bata taɓa ganin mutumin da Mu'azzam ya rikice a kansa ba kamar wannan yarinyar. Karo na farko da za ta iya cewa ta ga Mu'azzam ganji dumu-dumu a cikin kogin soyayya. Haka ya dinga jijjiga Sadiya yana faɗin ta tashi, ƙarshe ya ɗora bakinsa a nata yana hura mata iska. Hakan ya sa Malika ta ji wani irin abu ya tokare mata maƙoshi. Ta yi saurin rintse idanunta haɗi da cije leɓenta. Shekara da shekaru tana kwaɗayin yin hakan ya kasance a tsakaninsu. Sai gashi yau ɗin tana ji tana gani a gabanta yake saka bakinsa a cikin na wata. Ji ta yi zafin ciwon da ta ji domin sa na ƙaruwa, ta kuma rintse idanunta da ƙarfin gaske, hawaye mai zafi na gangaro mata. Wani dogon numfashi Sadiya ta ja haɗi da buɗe idanunta. Bai wani ɓata lokaci ba ya maƙalƙale ta tsamtsam a cikin jikinsa, kamar mai tsoron kar wani abu ya kuma raba tsakaninsu. Daidai lokacin su Asad da Yusuf suka ƙaraso, Yusuf na tallafa da Asad, wanda jini ke ta zuba sosai daga jikinsa. Da sauri Mu'azzam ya buɗe mota ya zo na da Sadiya a ciki, sannan ya ƙaraso wajen abokan nasa. Asad ko iya buɗe idanunsa baya yi, don sosai harsashin ya shige shi, gashi a waje ne mai haɗari. Sai wannan lokacin Chief ya iso wajen da backup har ma da ambulance, don tunda aka harbi Malika dama suka nemi taimakon ambulance. Kankace me an so mu ba su taimakon gaggawa. Asad aka fara taimako don shi ya fi buƙatar hakan. Mu'azzam ya ƙaraso da sauri lokacin da aka ɗora Asad akan gadon tura marasa lafiya. Ya riƙe hannunsa yana faɗin, "Zaka samu lafiya brother, insha Allah." Cikin jin jiki Asad ya buɗe idanunsa da kyar, sannan ya murmusa yana ɗan motsa idonsa alamar amsawa. Ya ɗan buɗe baki da sautinsa baya fita sosai ya ce, "Ina Sadiya, ka ƙwace ta?" Mu'azzam ya jinjina masa kai, ta kuɓuta. Asad ya ɗaga masa babban ɗan yatsansa alamar jinjinawa yana mai sakar masa murmushi da kyar. Da haka aka tura shi cikin ambulance ɗin kafin aka saka masa na'urar oxygen. Yusuf ya dubi Mu'azzam ya ce, "Karka damu, zan kula da shi, je ka wajen matarka." Ya yi masa nuni da ido zuwa cikin motar inda Sadiya ke takura a waje ɗaya. Mu'azzam kuma ya ɗan dafa kafaɗarsa alamar godiya, shi kuma ya shige cikin ambulance ɗin. Ita kuwa Safina da ta ga Momi ba za ta ɗauki wayarta ba, sai ta yanke shawarar kira Anti Shema'u. Da kuka ta soma tana faɗin Momi na fushi da ita bata ɗauki wayarta ba. Anti Shema'u ta taɓe baki ta ce, "Safina, ni fa na baro gidanku tun daren jiya. Kawunku ya zo ya ɗauke ni, mun taho nan masaukinsa." Safina ta ce, "To anti, ni yanzu ya zan yi da Mu'azzam ne? Wallahi anti ko kallo fa ban ishe shi ba. Dan Allah ki zo ki taimaka min." Ta ƙara shi wasu hawayen na gangaro mata. Anti Shema'u ta dubi mijinta da ke zaune a gefe, ta ɗan sauke ajiyar zuciya. "Shikenan, zan tambayi kawun naku, idan ya bar ni zaki gani." Cikin kukan dai Safina ta ce, "Dan Allah idan yana kusa ki haɗa ni da shi, ni sai in tambaye shi da kaina." Anti Shema'u ta murmusa ta ce, "Kar ki damu Safina, ina nan zuwa, kin ji ko? Ki yi haƙuri. Yauwa, sai na zo." Daga haka ta katse kiran tana duban mijinta da ya kafe ta da idanu. Me wannan shashashe kuma take buƙata? Ya tambaya na ɗan duban Shema'u. Ya wuce akan Mu'azzam ne? Ka san ita wannan ba ta da tunani, ba ta da hankali sam in dai akan Mu'azzam ne. So take na je gidanta, wai ta rasa abin yi. A taƙaice dai zuwanki garin nan bai wani amfani ba Shema'u. Kin kasa ɗauko min waɗannan takardun, waɗanda idan na mallake su kamar na mallaki kaso na dukiyar Mu'azzam ne da ɗan uwana ya handame. Anti Shema'u ta murmusa tana faɗin, "Idan akan abin da ya shafi takardun kuɗi ne, babu wanda ya isa wa ɗan uwanka wayo. Duk ƙoƙarina na rasa inda takardun nan suke, kuma da alama baya sanar da matarsa wasu abubuwan. Amma me zai hana ka cire idanunka akan dukiyar Mu'azzam, tunda yanzu kamfanin da ke Adamawa kai kake riƙe da shi, har ma da gidan gonar?" Bata ƙarasa ba ya katse ta. "Samun takardun nan ne zai sa kamfanin nan ya zama nawa gaba ɗaya, amma muddin ba a same su ba, to ba za a daina cire kasan Mu'azzam da ‘yar uwarsa har ma da mahaifiyarsa a cikin dukiyar ba. Wannan takardar ita ce shaidar da za ta tabbatar da cewar ba su da kaso a cikin dukiyar. Kuma ina da tabbacin lokacin da yayanmu ya mutu, Marwan ne ya ɗauke takardun nan." Ya ƙara shi yana kuma zagaye ɗakin yana kurɓar shayi. Anti Shema'u ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta ce, "To ai yanzu da ka ɗauko ni ka ɓata komai, sai dai mu sake gwada wata sa'ar wani lokacin." Barzar da huciya yana mai jinjina kai a hankali. 'Yan sanda ne tun daga ƙofar asibitin har ciki, da na aka shiga da Asad ɗakin operation. Sadiya ma ta ƙara suma, dole aka bata gado, don gaba ɗaya babu ƙarfi da kuzari a jikinta. Ga har lokacin bata daina razana ba saboda abin da ya faru da ita. Da alama tun safiyar ranar da aka ɗauke ta bata sa komai a cikinta ba. Kwana guda kenan ta babu abinci, ga tsoro, dole aka ɗaura mata ruwa a nan asibitin. Mu'azzam na zaune a gefenta yana kallon idanunta da ke limshe, da gani baccin azaba take. A hankali kai hannunsa kan goshinta yana shafawa. "Babu wanda zai ƙara samun damar cutar da ke, na miki alƙawari." Ya faɗi idanunsa na kanta. Ya yi shiru yana nazari. Me yasa suke bibiya ki da ahalinki? Me yasa suke so su shafe kike da ahalinki? Take zuciyar shi ta bashi amsa da faɗin saboda suna tsoron kar Sagir ya sanar da ita wani abin, tunda har suna shirin yin aure. Suna tunanin ta san duk wani shirinsu daga wajen Sagir, wataƙila ma har da ahalinta sun sani. Shafe fuska saye da duka hannayensa biyu, sannan ya miƙe yana duba agogon da ke ɗaure a hannunsa na hagu. Fitowa ya daga ɗakin ya dubi 'yan sanda guda biyu da ke tsaye a ƙofar ɗakin. Ya ce su kula sosai, babu mai shiga sai likitan da suka gansu tare. Suka jinjina kai suna sara masa, shi kuma ya wuce. Sai a sannan ya hangi Malika ana rufe mata ciwon da ta ji a ɗakin diresin. Kamar zai sa kai ya shige, sai kuma ya dawo da baya. Da wutsiyar idanu Malika ta ɗan kalle shi. Ganin ya tsaya yana kallon ta yasa ta cewa kamar yau ne bule ta soma kuskurarta. Mu'azzam ya nufo ɗakin daidai lokacin da aka rufe mata ciwon, har lokacin idanunsa na kanta. Ta ɗago ta kalle shi, sai dai kwarjininsa ya hana mata kallon ƙwayar idanunsa. Hakan ya sa ta sadda kanta ƙasa a hankali.
Hannayensa dafa da ƙugu ya ce, "Ba sai kin yi hakan ba, kin sani ko?" Da ɗan ɗago a zabure jin abin da ya ce, shi kuma ya jinjina mata kai. Sannan ya ce, "Me yasa zaki tare min harsashi? Ko dan gaba karki sake abu makamancin haka, Malika. Allah ya baki lafiya." Yana faɗin haka ya sa kai ya shige. Malika ta saki baki da hanci tana kallon shi. Ta tare masa harbi, harsashi ya same ta a maimakon shi, amma ya rasa abin da zai faɗa mata sai waɗannan kalaman. Maimakon ya mata godiya ko ya nuna kulawarsa a kanta, amma abin da zai iya faɗa mata kenan, saboda tsabar girman kansa. Ta yi kwafa tana jin zuciyarta na mata wani irin ƙuna. Nurse ɗin ta ƙaraso tana faɗin, "To bari a ƙarasa rufe miki ciwon." Sai ta yi tsaki tana faɗin, "Bar shi kawai, bana buƙata. Amma infection zai iya shiga, ki tsaya a ƙarasa rufewa." An ƙi a tsaya ɗin, ba za a tsaya ba. Infection ya riga ya shiga a daidai lokacin da wanda aka ji ciwon domin sai ya nuna rashin kulawarsa. Tana gama faɗin hakan ta miƙe tana huci. Lokacin kuma Chief ya shigo, ya ce da nurse ɗin ta ɗan ba su guri da Malika. Babu musu nurse ɗin ta fice ta ba su waje. Chief ya ƙura mata idanu yana girgiza kai. Ban yarda biki sanar da shi komai akan Bat ba. Idan har zaki iya tare masa bullet, na tabbata zaki iya masa komai. Don haka tun wuri ki faɗa min gaskiya yanzun nan. Me kika sanar da Inspector Gamji game da Bat? Ya ƙarasa kamar zai shaƙo ta. Wace irin rantsuwa kake so na maka? Na rantse maka da Allah ban sanar da shi komai ba. Yanda kaga ya rubuta Bat a jikin bot, haka ni ma na gani. Ban san me hakan yake nufi ba. Jaje ya jinjina kai yana ɗan kuma matso da fuskarsa kusa da tata. Cikin yanayi na gargaɗi yake furta, "Ki tabbatar gaskiya kike faɗa min. Dan idan har na gano ƙarya kike min, Malika." Ya murmusa kafin ya ce, "Ki fara ƙirga kwanakinki." Har ya juya zai fita sai kuma ya dawo. Ki tabbata kin samo mai Mu'azzam ya sani game da Bat. Wannan shine assignment ɗinki na gaba. Malika ta girgiza kai tana faɗin, da alama har yanzu ba ku san da wa kuke dealing ba sa. Kana zaton wannan aiki ne mai sauƙi? Maganar Mu'azzam Gamji fa muke yi. Ta gyara tsayuwarta ta ci gaba da faɗin, guy ɗin nan yana da saɓani. Na yi kasala da rayuwata. Na tare mishi bullet. Amma ko godiya bai min ba. Irin wannan mutumin kuke tsammanin shiga jikinsa abu ne mai sauƙi? Mu'azzam Gamji ba kamar kowane namiji ba ne. Ku yi haƙuri, amma zai matuƙar wuya ku kai shi ƙasa. Ko? To ko bai faɗar miki ƙasan ba, ya san kin cancanci godiya mara adadi a wajensa, kuma a can ƙasan zuciyarsa ya gode miki. Sannan ba zai taɓa manta da sadaukarwarki a gare shi ba. Kamar yadda kika ce ne, jiji da kanshi ba zai bar shi ya nuna miki hakan ba, ko ya furta. Amma ki yarda da ni, kin samu yardarsa daga yanzu. Mu'azzam Gamji ba zai ƙara yin kokwanto a kanki ba bayan sadaukarwa mai girma da kika masa. Ki riga da kin samu yardan Mu'azzam. Yanzu abin da ya rage miki shine ki san me yake ciki, ki yi ƙoƙari ki san duk abubuwan da ya sani, musamman ma akan Bat. Ya ɗan murmusa sannan ya ce, "Allah ya baki lafiya, sweetheart." Kana ya sa kai ya fice. Huci ta kuma saki sannan ta fito daga wajen. Nan ta hango motar Mu'azzam a wajen. Ta ɗan ɗaga gira guda sama tana kallon motar. Bai tafi ba ne ko me? Wata zuciya ta bata amsa. Ina ko zai tafi tunda sarauniyar zuciyarsa tana kwance a nan. Ta furzar da huci mai zafi tana faɗin, "Allah wadaran girman kanka, Inspector Gamji." Sai kuma ta nufi motar tasa don a zatanta ko za ta gan shi a ciki. Ta tsaya tana ƙarewa motar kallo. A kujerar baya ta hango wani abu a cikin farar leda. Ta yi saurin matsawa tana dubawa. Sai ta ga hula ce mai ɗauke da rubutun Bat a gabanta. Take ta soma tuna abin da Mu'azzam ya rubuta akan allon bincikensu. Kenan wannan ne abin da ya samo game da Bat ko? Ina da buƙatar sanin abin da ya sani. Ta furta a hankali sannan ta fita daga asibitin. Ta tare tasi tana dialing ɗin number Chief. Targa shi. Awo. Dama haka su Mu'azzam ɗin suke nasa aikin? Eh, lalle. To an gaishe da 'yan sanda. Masu saurare, anya Mu'azzam bai sabuwar maƙiya ba kuwa? Me Malika take shirin yi? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.